Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Kashe Arna Duniyar Daka, marubuciya Maman Nurul Huda, ni kuma da nake karanta muku Fauziya Muhammad. Ƙauye ne da ke cikin garin Zumba da ke Niger State. Ƙauye ne da ake zaune lafiya ga ni'ima sosai. Ƙauye ne da in ka je za ka ga kowa yana jin Turanci ko da kuwa bai taɓa zuwa makaranta ba. Kasancewar lokacin Turawa suka zauna a Nijar ɗin. Ina cikin tafiya na hango wasu gayu su huɗu a wani gida da ba a gama ba, zaune su biyu a tsaye, sai busa sigarinsu, da alama nan ne inda suke keɓewa don shaye-shaye, sai dai ɗaya daga cikinsu shi bai sha komai ba. Ɗayan ne ya kalle shi wanda baya shan komai ya ce, "Ɗan iya, jiya na ji daɗin show ɗin nan fa, dandali ya cika ga 'yan mata suna ta shaƙatawa." Kafin ya yi magana ɗayan daga cikinsu ya ce, "Kai dai bari, duk 'yan matan ɗan iya suke wa, gashi bai damu da su ba, ai da ni ne mata ke so haka to wallahi da na more." Na ukun ya ce, "Kai dai bari Musa, ai ɗan iya yana lokaci, abin haushi har da Jummalo 'yar gidan Maigari da na daɗe ina dakon so amma ƙiri-ƙiri ta ƙi wai sai ɗan iya." Sule ya ce, "Kai dai bari ai aboki ya more." Ya ƙare magana kai wa ɗan iya duka yana dariya. Tsaki ɗan iya yayi ya ce, "Ni me zan yi da ƙananan yaran nan, ai wallahi ba za su iya ɗaukan larurata ba, ni na fi ƙaunar manyan mata wanda na girme su kamar dream girl ɗina ta girme ni, sai dai na san ba ta wannan duniya amma tana ziyartata kowane dare muna soyayya ni da ita da muna ƙaunar junanmu." Dariya suka yi, Sule ya ce, "Ƙila ma aljana ce." Mudi ya ce, "Ba dole ba, irin wannan kyau ai dole ya yi gamo da aljanu domin ya fi kama da su." Ɗan iya ya ce, "Hmm, ni kuke kira aljani?" Musa ne ya kece da dariya tare da busa hayaƙin sigari ya ce, "Ku mu tashi mu je kafin Iya ta ƙaraso don na san yanzu haka ta fara neman ka." Tsaki yayi ya ce, "Iya akwai takura, kullum maganarta ba ta wuce na kama sana'a, jiya har da cewa na je kanikanci." Sule ya ce, "Ai ban ga laifinta ba, a ce mu kenan ba mu da aikin yi sai zaman windo, ba mu tsinana wa kanmu komai ba, balle mu taimaki iyayenmu." Mudi ya ce, "Gaskiya ne, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa." Ɗan iya ya ce, "Allah ya kiyaye na yi kanikanci ko aikin wahala, bayan na gama wahala a ba ni 1,000. Ni fa ba ƙananan kuɗi nake so ba, so nake na zama miloniya." Musa ya ce, "To Allah ya kawo mana aikin da za mu yi mu samu irin kuɗin nan." Tsaki Musa ya yi ya ce, "Ni ban san me yasa iyaye suke da takura ba." Ɗan iya ya ce, "Ai ka san ba su son a ce nasu ya lalace, banda abin ɗan iya wa ke so a ce nashi ya lalace?" Wani tsoho ne ya ƙaraso gabansu, yana zuwa ya zube ƙasa yana kuka ya ce, "Allah ya taimaki ɗan iya mai adalci." Mudi ya ce, "Baba Isa, me ya faru?" Cikin kuka ya ce, "Maigari ne ya ƙwace min duk wani abin da na shuka na girba shekara da shekaru." Durowa ɗan iya ya yi cikin ɓacin rai da takaici halin mai unguwa ya ce, "Kai, akwai wani dalili ne?" Ya ce, "Wai ban biya haraji ba, don komai ya zama nashi, wai don komai ya zama nashi." Ɗan iya ya ce, "Hatsin zai kai buhu nawa?" Ya ce, "Buhu ɗaya ne, sai shinkafa buhu 3 da wake." Murmushi ɗan iya yayi ya ce, "Wato duk irin gargaɗin da nake yi mai da mugun halin nan nashi bai ji ba ko?" Ya ce, "Ku biyo ni." Direct rumbun mai gari ya je ya buɗe ya fara fitowa Baba Isa da buhun abincika har da wanda ya fi nashi. Ya ce, "Kwashe Baba Isa ka je ka ciyar da iyalanka." Zubewa Baba Isa ya yi ya fara godiya. Ɗaga shi ɗan iya yayi ya ce, "Baba kar ka damu, haƙƙinka ne, wallahi in ina nan garin ba zan taɓa bari a yi wa jama'a rashin adalci ba." Baba ya ce, Na gode, Allah ya albarkaci rayuwarka. Murmushi ya yi ya ce, "Amin." Su Mudi ko shiru suka yi suna kallon su suna jinjina son jama'a irin na ɗan iya. Sai dai kash, azzaluman garin ba sa son shi. Da kansu suka samu biro suka loda buhunhuna sannan suka kai wa Baba har gida. Mai gari ne ke zaune a gindin bishiya sai ga Ilu ya zo a guje ya ce, "Allah ya ja zamaninka Maigari, rumbu akwai matsala." Maigari ya kalle shi ya ce, "Wane irin matsala?" Ya ce, "An mana satar rumbuna, an kwashe duka buhunan abincin da ke ciki." Murmushin takaici Maigari ya yi ya girgiza kai ya ce, "Aikin ɗan iya ne wallahi, domin babu wanda ya isa ya shiga rumbuna ya yi min sata sai shi. Ni na rasa dalilin da ya sa yaron nan ya addabi rayuwata da ƙauyen nan gaba ɗaya, ya hana in ji daɗin mulkina yanda nake so. Yaro kamar aljani." Ilu ya ce, "Ai maman shi ta kawo mana masifa ƙauye, ga shi babu wanda ya san asalinsa." Maigari ya ce, "Hmm, ai da alama shege ne." Ilu ya ce, "To me zai hana ka sa wannan maganin da kowa ke sawa a gona ko rumbu don gudun kar a yi musu sata?" Murmushi Maigari ya yi ya ce, "Ai kai ma ka sa ballantana ni, na saka ni ma." Ilu ya zare ido ya ce, "To amma me ya sa in ya shiga ba ya maƙalewa kamar sauran mutane?" Ya ce, "Ɗan iskan yaro ne da abin mamaki, asiri ba ya tasiri a kanshi ko kaɗan, amma zan yi maganin shi, yanzu dai bari in je in ji dalilin da ya sa ya kwashe min kayan abinci na." Ɗan iya ko bayan sun gama kai wa Baba abinci ya kalli su Mudi da ke ta zuƙe-zuƙensu ya ce, "Ko dai ba kwa gajiya da zuƙe-zuƙen nan kuna ta yi wa kanku illa." Sule ya ce, "Kai dai ka gode wa Allah da ya sa ba ka sha, domin wannan abin masifa ce, domin in ka fara zuƙa wallahi ba ka iya dainawa." Ɗan iya ya ce, "In ce ma ni wawa ne ba zan iya ko ban san ciwon kaina ba da zan yi wa kaina illa haka kurum, ni da ba na son mutuwa in mutu lokacina bai ba. Alhalin ban zama multimiloniyan da nake so ba." Dariyar rainin hankali Mudi ya yi ya ce, "Kai dai maganarka ba ta wuce na zama miloniya, ga shi ko aiki ba ka son yi, to ta ya za ka zama miloniya?" Ya ce, "Ka tsaya za ka gani, ba na son wahala ne shi ya sa, amma zan samo mafitar da zan yi kuɗi lokaci ƙanƙani." Musa ya ce, "Ta wane hanya haka za ta faru? Sai dai in za ka zama mai kidnapping ne." Shiru ya yi yana nazarin maganar Musa. Murmushi ya yi ya ce, "Yauwa ka kawo min mafita, domin ta wannan hanyar zan yi kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci, kuma yaran manya zan ta sacewa suna biyana miliyoyi domin da kuɗinmu suke sacewa." Cikin tsoro Mudi ya ce, "Ka san abin da kake kuwa faɗa? Kidnapping fa kake nufi." Musa ya ce, "Don Allah yi wa mutane shiru. An kawo hanyar kuɗi kana so ka yi wa mutane baƙin ciki." Sule ya yi murmushi ya ce, "Hmm, har na hango ƙaton gida da mota. Me zai hana mu fara sace yarinyar Alhaji Bala? Ai shi ne attajiri a wannan ƙauye, kama ga zaluntar mutane da yake yi." Kum ɗan iya ya ciro daga aljihunsa ya fara taje gashin da ya yi wa wani irin aski kan da ba laifi ya sha gyara. "Ai ba shi da kuɗin da zai biya ni, domin ba ƙaramin kuɗi nake so ba, don haka a birni za mu sami irin attajiran da muke so." Musa ya ce, "To me zai hana mu sace ta don samun kuɗin mota?" Ya ce, "Ok, gobe za mu tsara komai, yanzu dai zan koma gida kafin Iya su fara nema na, kuma na san zuwa yanzu Maigari ya samu saƙona." Tafiya yake yi yana bouncing irin na gayu, daidai ya sha kwana gidan Alhaji Bala ya tarar da wata maƙociyarsu da mijinta ya rasu, yaranta sun zagaye ta suna kuka. Ƙarasawa ya yi ya ce, "Me ya same ki? Lafiya kuke kuka?" Ta ce, "Ɗan iya, ka taimake ni, wallahi ni da 'ya'yana Yunwa muke ji, kwananmu 3 ba mu ci komai ba, shi ne na ce bari in zo gidan Alhaji Bala ko zai taimaka min don na ga shi attajiri ne amma sai ya kore ni, don Allah ka taimake ni ko abinci 'ya'yana su ci. Ya ce jira ni. Direct gidan Alhaji Bala ya shiga, babu kowa a tsakar gidan, don haka kicin ya shiga. Yana shiga ya ga abinci a wuta. Buɗe tukunyar ya yi, ya ga jollof ce na manja da ta ji alayyahu da busasshen kifi. Cokali ya ɗauka ya fara duba abincin sai ya ga ta nuna har ta fara ƙonewa. Ai yana ganin haka, yana ganin abin ta nuna, ya samo tsumma ya ɗauki tukunyar ya fita da shi. Yana zuwa ya ce tashi mu je, ga abincin na samo miki ki ci da yaranki, kuma gobe ki zo gida ki same ni zan taimaka miki da wanda za ki yi ta dafawa kwana 2. Ta ce to na gode. Ba tare da ya yi magana ba ya yi tafiyar shi. Daidai wani lungu ya ga wasu saurayi da budurwa a wani lungu, har ya wuce sai ya dawo. Yana zuwa ya kalle su sai ya gansu suna ƙoƙarin yin kiss. Bel ya zaro a jikin wandon shi ya fara dukan budurwar, sai ihu take yi. Saurayin ne ya tunkare shi ya ce meye haka za ka wani zo ka rufe ta da duka kamar kai ne ubanta, muna cikin zancen mu. Tura yarinyar ya yi ta faɗi kanta ya bugu da wani dutse. Ya ƙarasa gaban gayen ya wani mare shi, don ubanka haka ake zance? In zancen gaskiya za ka yi to ka je gidansu mana ko kuma ku yi a fili. Za ka wani zo ka keɓe da 'yar mutane kana lagudar da irin ku ne kuke lalata 'ya'yan mutane. Gayen ne ya so ya yi mai rashin kunya, don haka ɗan iya ya haɗe mai jini da majina ya yi tafiyar shi. Laure ne ta fito duba abincin ta amma ta ga wayan. Komawa ta yi da gudu ta yi falo tare da Alhaji Bala ta ce, ya ce Laure ina abincin ina jiranki. Ta ce Alhaji ban ga abincin ba. Ya ce ban gane ba ki ga abinci ba. Ta ce babu tukunya a wutar. Ya ce mu je mu gani. Yana zuwa ya ga wayan, murmushin takaicin ya yi cikin matuƙar ɓacin rai ya ce wannan aikin ɗan iya ne wallahi. Take ai kuwa yanzu damuwata me yaran nan za su ci in suka dawo Islamiyya. Ya ce ki dafa taliya amma yanzu zan je gidan nasu in ji meye dalilin shi na sace min abinci. A ƙofar gidansu ya ga jama'a da alamun shi suke jira. Hargiza sumar kanshi ya yi ya ce yau iya ta gaji da ƙara kenan ta kulle ƙofa. Ƙarasawa ya yi ya ce yaya me ya faru kuka wani zo kuka tsare mana ƙofar gida? Wani kallo mai gari ya watsa mai ya ce na zo ne in ji dalilinka na kwashe min kayan gona na. Kafin ya yi magana Iya ta fito ta ce yauwa ɗan iya, dama jiran ka nake dawo kafin in saurare su. Ya ce ai gani na dawo Iya. Ta ce kai me ya kawo ka? Mai gari ya ce ya kamata ki daina goyon bayan ɗanki domin ya addabi al'umma, babu dama mu sake a gari haka. Ta ce ba wannan ne na tambaye ka ba, cewa na yi ka fara min bayanin abin da ya kawo ka. Ya ce abinci na ya kwashe a rumbu. Kallon ɗan iya ta yi ta ce me yasa ka kwashe mai abinci a rumbu? Ya ce abincin gonan Baba Isa ya kwashe wai baya biyan haraji. Kallon mai gari Iya ta yi ta ce yanzu kai baka ji kunya ba a ce abincin talakawa ka kwashe don zalunci.